من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Juma'a, a yau 8 ga watan Sha'ban, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan 2 shekara ta 2025 miladiya, domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci Markazul Huda ko Masjidul Huda, ƙarƙashin Markazul Huda da ke wannan gari na Daura GRA, Katsina State. Idan ba a manta ba, muna cikin tafsirin ayoyin Suratu Ali Imran, wanda a yau za mu tashi aya ta 69. Amma gabanin nan muna da saƙonni guda biyu gabanin mu shiga karatu. Saƙo na farko ta'aziyya ce da nake so a wannan majalisi namu na tafsirin Alƙur'ani mu miƙa ta ga dukkanin 'yan uwa da iyalai da ɗaliban malaminmu, jagora, uba, a Doktor Ishaq Ali Yunus Almadani. Lalle wannan mutuwa ce mai tarin darasi ƙwarai da gaske a cikinta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kan malam, Allah ya masa rahama, Allah ya kai haske kabarinsa. Kowannenmu ya ga sanarwar rasuwar ajiya. Allah muke roƙo ya sanya kabarinsa ya zama raudatan min riyadil janna. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Abin da ya gudanar na ainihin wato da'awa da hidima wa addinin Musulunci, Allah ya kai masa cikin kabari ya zama masa sadaka mai gudana. Wannan jinya da ya sha, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ta zamo kafara gare shi, kuma ya sanya ya zamo zai samu ladaddakin ababen da ya aikata na aikin alkhairi, ya kankare masa kurakuransa. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani idan tamu ta zo.
Amin.
‘Yan uwa, ba mutuwar ba, mutuwar malaman shine abin ji. Wannan alama ce ta tashin alkiyama. Malamai suna komawa ga Allah. To fa in ba malamai, dole kuma waɗanda babu malamai su ne za su yi taking over a kan ire-iren saha ta da'awa da muke gani. To Allah ya kiyashe mu, Allah ya ƙara kare mana sauran malumman mu, ya musu albarka cikin rayukansu. Sama sako na biyu ba sako ba ne, tambaya ce ɗaya daga cikin 'yar uwar da take bibiyar mu a wannan karatu, ko dai ta social media ko kuma ta Sunna TV ko makamancin haka, inda ta gani ta aiko tambaya a ɗaiɗaikun waɗanda suke admin namu. Tambaya ce da neman shawari da kuma nasiha da take nema dangane da wani abu da ya gudana tsakaninta da na mu'amala da mijinta. A yadda take bayani, akwai yanayi na cutarwa da take fuskanta a zamantakewarsu da mijinta, dangane ta da cewa ta yi ainihin wato ta yi ladabi da biyayya wa mijinta, ta auri abokinsa, ya aura mata, bata ce a'a ba, amma ba ta son sa. Bayan kuma mahaifin ya rasu, sai ya zamo shi wannan tana ganin wasu ɗabi'u da mu'amala wanda ita ba ta jin daɗinsa bayan rasuwar mahaifinta, hakan take gani. Kuma a har yanzu kusan ya ƙaurace mata, kuma tana da buƙata a matsayinta na 'ya mace, kuma tana tsoron kada ta je ta faɗa abin da yake na haram. Malam, me shawara, ya nasiha? Ina tsoron gamuwata da Allah. Kusan ina jin wannan shine saƙon da ta turo ko? To kusan gabanin mu ce uffan a irin wannan tambayoyi, damuwar da ake faruwa idan kika ce kaza wani abu da'awa ce, baka da tabbacin haka ne ko ba haka yake ba. Iyakaci dai mu isar da abin da yake sako gamamme ga baki ɗaya, tunda mu ba hukuma ba ce, ballantana ka ce ke ce da gaskiya, wani ba shi da gaskiya. Abin da yake na akwai matuƙar har kin yi ɗabi'a, ko in ce kin yi haƙuri, kin bi umarni na mahaifinki domin samun aljanna, ki yi haƙuri akan wannan zaɓi. Abin da kike gani na ba daidai ba ne kike gani daga gare shi, kuma kike ganin akwai cutarwa, ba haka kawai ake neman ko a raba aure ko kuma a ce ga abin da nake so na aikata ba. A'a, Ƙur'ani ya ba mu yanayin abin da ya kamata a yi gabanin a zo magana ta rabuwa ko makamancin haka. Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Yana da magabata, kina da magabata, ki kai maganar gurin magabatanki su zo su tattauna a ga menene wannan matsalar da ake gani ta faru daga gare shi.
Idan abin akwai sulhu a tsakani, wa sulhu khair, sulhu akwai alheri a cikinsa. Idan kuma har abin ya faskara, sulhu ba zai yi ba, akwai cutarwa, akwai kaza, akwai kaza, to lalle fa rabuwan an shari'anta ta shari'a, rabuwa ta mutunci da abubuwan da suka kamata. Amma dai gabanin nan akai maganar ga waɗanda suke magabata, ba lokaci guda ba. Ina fata mun fahimta. Allah shine masani. Za mu tashi kan aya ta 69. Na'am malami, Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟ يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wadda ta'ifatun min ahlil kitab, wata jama'a daga cikin Ahlul kitab, Yahuda da Nasara, sun burace, sun so, law yudillunakum, ina ma a ce su dinga iya batar da ku, ina ma a ce za su dinga samun damar da za su dilmiyar da ku, su batar da ku akan gaskiyar da kuke ita, ku al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yudilluna illa anfusahum, amma fa ba kowa suke batarwa ba in ba kawukansu ba. Wa ma yash'urun, amma su ba su jin hakan, ba su jin cewa su suke batarwa, ba su jin cewa batarwan tana komawa kansu ne. Ya ahlal kitab, ya kuma abota littafi Yahudu da Nasara, lima takfuruna bi ayatillah, dan me kuke kafircewa ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala, wa antum tashhaduna, alhali kuna shaida cewa lalle akwai siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura, a cikin Injila. Innahu la mawsufun fi Taurati wal Injil, lalle an siffanta shi a cikin Attaura da Injila. Yajidunahu maktuban indahum fi Taurati wal Injil, ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yad'u 'anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim. Duk suna da siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuna shaida haka, kun san haka, me yasa kuke kafircewa ayoyi na Allah madaukakin sarki? Waɗannan ayoyi da muka ji malam ya karanto sun biyo bayan ayoyin da muka tike a wancan zama namu dangane da ya ahlal kitab lima tuhajjuna fi Ibrahima wama unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'dihi afala taqilun, ha antum haula hajajtum fi ma lakum bihi ilm falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, ma kana Ibrahimu yahudiyan ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين, إن أولى الناس بإبراهيم من للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. To waɗannan ayoyi suna bayani ne akan yadda Yahudawa suke jayayya, suke musu akan abin da sun sani, suke da gaskiya, suke san ba su da gaskiya, amma suna musu akan haka. To sai a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wadda ta'ifatun min ahlil kitabi, wato wasu jama'a daga cikin Ahlul kitabi. Wannan aya wasu malamai suke cewa ta sauka akan Mu'adh ibn Jabal da Hudhaifah ibn al-Yaman da Ammaru dan Yasir, hina da'ahumul yahudu ila dinihim, lokacin da Yahudawa suka kirawo su zuwa addinin su. Kaji samun wuri, wai barawo da sallama, wai ba Yahude ne yau yake kiran sahabbai, eh mana barawo da sallama. Ai ka san wai barawo ne ya zo sallama, ya ce na zo yi maka sata ne a gidanka, ai ƙarfin hali kenan ko? To wai ƙarfin hali ne yasa ba Yahude wai zai yi wa sahabban Annabi wai da a wasu koma Yahudanci. Ina laifin ma ka je can ka samu wasu karan kaɗa miyan da imani bai nuna a tattare da su ba, amma ka samu sahabbai irin su Mu'adhu dan Jabal, gashi ga Qur'ani, irin su Hudhaifa, irin su Ammaru dan Yasir, wanda aka kashe mahaifansa a farkon musulunci, haka bai sa ya bar musuluncin ba. Sai kai dan ka tsiro a yau ba Yahude, wai ka ce za ka yi masa tallan Yahudanci, to kai asuwa. Dan haka suka ce musu ku koma addininmu na Yahudanci.
Don haka sai Allah ya saukar da wannan ayar. Wasu daga cikin jama'a daga cikin Yahudawa sun buraci, sun so ina ma a ce su dinga ainihin wato batar da ku. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma yudilluna illa anfusahum, amma ba kowa suke batarwa ba in ba karan kansu ba, su ma sun san hakan. A aya ta gaba Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ahlal kitab, ya ku Yahudu da Nasara, lima takfuruna bi ayati la, dan me kuke kafircewa ayoyi na Allah Maɗaukakin sarki? Ayoyi na Allah da suke kafirce musu mun ji su, siffofi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaskiya, amma su sa kafa su shure su ƙi yin imani. Wa antum tashhadun. To sai Allah ce ya ahlal kitabi, a karo na gaba, ya ku dai ka karanta ta aiko, ya ku Yahudu da Nasara, lima talbisuna alhaqqa bil batili, dan me yasa kuke cakuɗa gaskiya da ƙarya? Wa taktumuna alhaqqa, kuke ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamuna, alhali kun san gaskiyan. Menene gaskiyan? Ya sun san lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, sun san addininsa gaskiya ne, kuma suna iya gane annabin sallallahu alaihi wasallam. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san annabi kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu. To dan me kuke ɓoye gaskiya? Wannan ayar lima talbisuna alhaqqa, dan me kuke alhaqqa bil batil, dan me kuke cuɗanya, kuke cakuɗa gaskiya da ƙarya? Gaskiyar da suke cakuɗawa, wasu malaman suka ce lima tukhlituna al-islam bil yahudiyyati wan nasraniyya, dan me kuke cakuɗa tsakanin musulunci da yahudanci da nasaranci, kuke amalgamation of religion, me yasa kuke yin haka? To wannan ayar tana yin raddi ga dukkanin wanda ke kira akan a zo a cakuɗe, a narke, a zama ɗaya, addini ɗaya, addinin Ibrahimi, musulunci, nasaranci, yahudanci, a zamo ɗaya, ‘yan uwa ɗaya, uba ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya. A qad alima kullun ku qad alima kullu unasin mashrabahum, kowa ya san mashayarsa, na daidai ya san na daidai, wanda yake ba na daidai ba ya san ba na daidai ba. Akwai bambanci tsakanin amalgamation of religion da kuma interfaith, domin wasu suna haɗa su. An gane da kyau? Idan mun samu lokaci za mu yi wannan bayani insha Allah. Interfaith wani abu ne daban, amalgamation shi ma kuma wani abu ne da aka yi dakonsa. Allah ya kai mu wani lokacin za mu yi bayani insha Allah. To wasu sai suka ce suna cuɗa wannan, suna cakuɗa tsakanin musulunci wanda shine alhaq gaskiya, da yahudanci da nasarancin da sun jirkita, wanda kaga wannan kuma ƙarya ne. Wasu kuma suka ce lima talbisuna alhaqqa bil batili, ay lima tukhlituna al imana bi Isa alayhi salam wa huwa alhaq bil kufri bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa huwa al batil. Dan me kuke cakuɗa cewa ko kun yi imani da Annabi Isa alaihi salatu wassalam kuma kun kafirce? Kaga yin imani da Annabi Isa ai gaskiya ne ko? Amma kun kafircewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan kuma ƙarya ne. Dole ne ku yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan me yasa kuke yin haka? Allah ya zarge su. Wasu kuma suka ce lima tukhlituna at-taurata allati unzilat ala Musa bil batil allati harraftumuhu wa katabtumuhu bi aydikum. Dan me kuke cakuɗa at-taura ingantacciyar da aka saukar wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kuke sanya ƙaryar da kuka jirkita, kuka canza, kuka sanya ƙarerayinku? Me yasa kuke cakuɗa gaskiya da ƙarya? An gane da kyau? Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa taktumuna alhaqqa, kuke kuma ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamun, alhali kuna sani. Wannan aya bata keɓanta akan Yahudu da Nasara kaɗai ba, aya ce za ta shafi dukkan wanda yake cakuɗa gaskiya da ƙarya. Ka san gaskiya ga ƙarya, amma sai ka cakuɗa gaskiya da ƙarya wai dan a dilmiyar da watakila alƙali, a rikita shi. Wani alƙalin an sai yana son gaskiya, amma lauyoyi saboda suna da dabaru da kwane-kwane da irin yadda za su wahalar da shari'a, to sai su zo su cakuɗa gaskiya da ƙarya. Sun san gaskiyar, amma su jirkita ta, su yi mata ado, su yi mata kwaskwarima domin a ba su gaskiya. Za a iya baka gaskiya a nan gidan duniya, amma fa man yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Wane ne zai iya maka garanto, zai iya zama maka lauya a gaban Allah madaukakin sarki? Babu shi. To don haka gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce. Kuma duk lokacin da aka cakuɗa, aka cuɗanya gaskiya da ƙarya, aka cakuɗa su, to ƙarshe fa gaskiya ita ce a sama, ƙaryan ita ce a ƙasa wallahi. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Allah madaukakin sarki ya nuna a koda yaushe gaskiya ita ce a sama. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq Walakumul wailu mimma tasifun. Allah ya ganar da mu. Sai Allah ya ce menene?
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Wa qala ta'ifatun min ahli alkitabi, haka har wa yau wasu jama'a daga cikin Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara kenan, suka ce aminu, ku yi imani, billazi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari, ku yi imani da abin da aka saukarwa waɗanda suka yi imani, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, wajahan nahari ai awwalan nahari, a farkon yini da safe ku zama muminai, wakfuru akhirahu, ƙarshen yini kuma ku kafirce, la'allahum yarji'un, wataƙila in kuka yi haka dan su ma su koma kan addininku. Ina fatan fahimta. Imamul Hasan al-Basri da Qatada Ibnu Di'amata Sadusi da kuma Imamu Suddi suka ce wasu mutane guda 10 malamai daga cikin Yahudawa sun haɗu, daga Yahudawa na Khaibar kenan, sun haɗu sai suka ce wa sashe abin da ya kamata mu yi, mu je mu dinga faɗa wa sashenmu akan udkhulu fi dini Muhammadin, ma'ana mu je mu dinga gaya wa Yahudawa ku je ku shiga addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam awwalan nahari, a farkon yini da safe kenan, bil lisani faqat duna al-i'tiqad, kawai ku ce mu ma mun zama musulmai amma ba mu i'tiqadi ba mu kudirce haka ba, thumma kfuru akhira an-nahari, sannan ku je ku kafirce ƙarshen wannan yinin, wa qulu, ku ce inna nazarna fi kutubina, ku ce da su lalle mu mun duba cikin littattafanmu, wa shawarna ulama'ana, kuma mun shawarci malamanmu, fa wajadna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam, sai muka samu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam laisa huwa bidhalikal man'uti, ba shine irin wannan siffar da aka siffanta ba, wa zahara lana kadhibuhu, mun samu ƙaryar cewa shi manzo ne, ku je ku dinga gaya musu haka. Fa idza fa'altum dhalika, idan kuka aikata haka, shakka ashabuhu fi dinihim, to sahabbansa za su yi shakka dangane da addininsa, wattahamuhu, kuma za su tuhumce shi, faqalu innahum ahlu kitabin, za su ce to fa waɗannan su ne ma'abota littafi gabanin Alƙur'ani, wahum a'lamu minna, kuma su sun fi mu sani, fayarji'una an dinihim, sai su bar addinin su su koma naku. Kun ji falsafar su, ina fata mun fahimta. Wato abin da nake so mu fahimta a nan, shi ba Yahude in dai ya dilmiyar da kai ne, duk wata hanya, duk wasu dabarbaru, to wallahi zai bi dan ya bar addininka. Ba ku gane wannan philosophy nasu ba. Wato ku je ku ce mun yi imani da safe, ƙarshen yini kuma sai ku zo ku ce to gaskiya fa mu mun je mun yi bincike, mun gano siffar annabin ƙarshe ba kai ba ne, amma kaga muna da niyyar mu imani, gashi har mun yi imani da safe, to ganin cewa ba kai ba ne, to zai sanya wa mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai, ɗar akan cewa anya kwaɗin shine, sai su ce kai waɗannan ma'abuta littafi ne, duk yadda da kaga sun faɗi haka to nasun shine gaskiya, sai su koma. Amma sun makaro, ba su san kafin imani da sahabbai suke da shi ba, kafuwa sama da irin dutse na Uhudu. Wane dutsen Uhudu wajen kafuwar imani? Mutanen da Allah ya kafa ya rubuta, ula'ika kataba, Allah shine ya rubuta imani a zukatansu. To ina za ka ce kuma za su samu ɗar a cikin zukatansu? Babu wannan. Wataƙila dai a yau za a yi mana kitimurmura, za a yi ƙarya, a ce kaza, a ce kaza, sai mu hau mu zauna a ruɗar da ƙwaƙwalenmu. Allah ya ganar da mu. Ina fata mun fahimta. Imamu Mujahid da Muqatil da Imamu Kalbi suka ce a'a, wannan ayar ta sauka ne dangane da sha'ani na alƙibla, lokacin da aka canza alƙibla. Kun san da ana kallon Baitul Maqdis ne a farkon fari, ai ana kallon Makka ne, sai aka da ana kallon Baitul Maqdis. Bayan Baitul Maqdis, Annabi yana so a ce yana kallon wannan alƙibla ta Ka'aba. To Allah sai ya saukar da aya daga baya, qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al masjidil haram. Sai aka mayar, aka ce a daina kallon Baitul Maqdis, a koma wannan a Ka'aba inda ake kallo a fari. An gane da kyau? To hakan sai ya bakanta wa su kuma Yahudawa, ya za a yi a ce da yana kallon haka yanzu kuma ya daina?
An gane? Faƙala Ka'ab ibn al-Ashraf li ashabihi, sai Ka'ab dan Ashraf ya ce da mutanansa: aminu billadhi unzila ala Muhammadin min amri al-Ka'ba wa sallu ilaiha awwalan nahari. Sai ya ce ku je ku yi imani da Annabi Muhammad, ku ce kun yi imani, ku je ku yi sallah a farkon yini. An gane? Kenan aminu ɗin nan ai ku yi sallah tare da su a farkon yini da safe. Thumma kfuru akhirahu, sannan ƙarshen yini ku kafirce, ku koma zuwa alƙibla ku, ku ce takun kun ga shine gaskiya. Hakan zai sa ku samu wani kaso daga cikin mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan a tunaninsu kenan. To sai Allah ya tona musu asiri, sai ya ce: wa qala ta'ifatun min ahlil kitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Dadinta suna yi, Qur'ani yana warwarewa. Duk tuggun da suka kulla sai Qur'ani ya warware. Babu wani abin da awa kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun min, duk wani alkawari da aka kulla da su sai sun warware shi, kuma Alqur'ani sai ya tona musu asiri. Shi yasa ba su son karatun Alqur'ani. Babu wani wanda ya san Bayahude sama da Alqur'ani. Shi yasa ba su son a zo ana karanta ayoyin albara dangane da Yahudawa. Kuma haka za mu ci gaba da karantawa ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, ko ka ɗauka cikin tsanani ko ka ɗauka cikin lumana, amma la tabdila li kalimatihi, babu canzawa cikin kalmomi na Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuna fahimta, za ku ji mun ce aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari, ku yi imani da waɗanda suka yi imani. An gane? Ku yi imani da abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aminu billadhi unzila ala alladhina amanu, ku yi imani da abin da aka saukar wa waɗanda suka yi imani cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Wajahan nahari, kalmar wajahan nahari sai muka ce a farkon yini, ba mu ce a fuskar yini ba. Me alwajahu? Ba fuska ba kenan? To ya muka ce farkon yini, ba mu ce fuskar yini ba? To in ka ce fuskar yini, wannan ita ake kira da fassara harfiya, tarjama harfiya. In na ce fuskar yini, ai ba za ku gane ba. To ana fassara ma'anonin Alkur'ani ne dan a gane. Wajahan nahari da ake nufi awwalan nahari, farkon yini. To me yasa aka ce wa wajuhu da farko? Yanzu dan Allah, idan ka je kallon budurwar kamalan wacce aka ce ya halatta ka aura, ba ɗan leƙe-leƙe ba, ina aka fara cewa ka kai, ina idan ka zai fara ɗagawa ya kalla? Aka ce ga ta nan ta masallaci, fuska ko? Farkon inda za ka fara kalla shine fuska. To tunda farkon abu shine fuska, to mu ma muka fassara ta da farkon yini, ba mu ce fuskar yini ba. Ina fata mun fahimta. To haka ma'ana malamai suke yin bayani. Ma'ana summiya wajhan li annahu ahsanuhu wa awwalu ma yuwajihu an-nadhiru fayara. Ma'ana farkon abin da mutum zai fara gani dangane da idan mace ce, to zai ɗaga kai ya kalli fuska ne. Ina fata mun fahimta. To shi yasa malamai suka ce aka ce awwalan nahari ma'ana a wajhan nahari ma'ana awwaluhu. Allah ya ganar da mu. Sai Allah ya ce menene bayan nan?
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, kuma kada ku gazgata kowa illa liman tabi'a dinakum, sai wanda ya bi addininku. Lamun ɗinnan, liman ɗinnan, malamai suka ce sila ce. Me sila? Ma'ana asalin abin wala tu'minu, kada ku yadda da kowa, kada ku gazgata kowa illa man tabi'a dinakum, sai wanda ya bi addininku. Lamun ɗinnan sila ce, irin waccan ce qul asa an yakuna radifa lakum, ai qul asa an yakuna radifakum. An gane da kyau? Shi yasa aka ce radifa lakum, ita ma lakum ɗin nan sila ce.
Allah ya ganar da mu. To wala tu'minu suka ce kada ku yadda da kowa, ai wala tusaddiqu illa man tabi'a dinakum, sai wanda ya bi addinin ku. To a nan magana ta tsaya. Qul inna hudallahi huwal huda, kace lalle shiriya, qul innal huda, haƙiƙa tabbatacciyar shiriya, hudallah, ita ce shiriya ta Allah Maɗaukakin sarki. To sai ka ɗauko wancan cikon bayanin, an yu'ta ahadun mithla ma utitum. Ina fata muna fahimta da kyau. Ma'ana li Allah, dan kada a bawa wani daga cikin mutane mithla ma utitum, irin abin da ku aka baku, au yuhajukum, au li Allah yuhajukum, ko kuma dan kada su dinga kafa muku hujja inda rabbikum, a gaban Ubangijinku. An gano wannan tafsiri na farko? Ma'ana in muka ɗau wannan sai mu ɗauki ƙul innal huda hudallahi jumla ce i'tiradiyya kenan. Ma'ana in ka zo fassara sai ka ce wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, ma'ana kuma kada ku gasgata kowa sai wanda ya bi addinin ku. Saboda me? Li alla yu'ta ahadun mithla ma utitum, dan kada a bawa wani irin abin da aka baku, au ai li alla yuhajjukum inda rabbikum, dan kada su je su kafa muku hujja a wajen Ubangijinku cewa su ma me an ba su, an gano ƙaryarku. An gane da kyau? To wannan qul innal huda hudallahi jumla ce menene? I'tiradiyya. Wannan na farko kenan. Kaga an yi uta, mun ce akwai wani abu, dole ka kaddara cewa li Allah, dan kada a bawa wani wani abu. In baka kaddara ire-iren waɗannan ma'ana ba za ta fito maka ba. Yubayyinu Allahu lakum an tadillu, Allah ya nemi muku bayani dan ku ɓace, ai kai la tadillu, dan kada ku ɓace. Ina fata mun fahimta. To suna da dama a cikin Alkur'ani, ya ahlal kitab qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran min qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala, ay likai la taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Ina fata mun fahimta. Ma'ana ana kaddara waɗannan abubuwa ɗin ne. Wasu malaman suka ce au ɗin nan yuhajjukum hatta yuhajjukum, ballantana ma su zo su yi muku ainihin wato jayayya a wajen Ubangijinku. Ina fata mun fahimta. Qul innal fadla biyadillahi yu'tihi man yasha. Qul, kace innal fadla biyadillah, lalle falala a hannu na Allah madaukakin sarki take, yu'tihi man yasha, Allah yana ba da falalarsa ga wanda ya so, wallahu wasi'un alim, Allah kuma mai yalwa ne, alimun kuma masani ne. Wasu ma malaman suka ce a'a, wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum ma'anarta daban, ma'ana kada ku gazgata kowa sai wanda ya bi addinin ku. Ana magana ne akan wane ne? Al'umar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Qul innal huda hudallah, ka ce tabbas haƙiƙa shiriya tabbatacciya ita ce ta Allah. To sai ka dawo, an yu'ta ahadun mithla ma utitum aw yuhajjukum bihi inda rabbikum, aw yuhajjukum inda rabbikum, ma'ana ba a bawa kowa wani abu irin abin da aka baku ba, ballantana ma ya zo ya ce zai jayayya da ku al'umar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun fahimta. To amma dai wancan tafsirin na farko ɗin ya fi ƙarfi, saboda siyaƙin bayanin da ake akan Yahudawa ne. Ma'ana haka suka je suna bayani, ma'ana muttasilun ne bil awwal min qawlil yahud, yana haɗe da waɗancan furuci na Yahudawa suke gaya wa sashen su, kada ku je ku dinga bibiya, ma'ana ku ya gasgata kowa in ba wanda ya bi addinin ku ba. Ina fata mun fahimta. To wannan dai shine abin da malamai din suke faɗi. Yahtassu bi rahmatihi man yasha, Ubangiji Allah madaukakin sarki yana keɓantar wanda ya so da rahamarsa. Bi rahmatihi huna ay bi nubuwatihi, Allah yana keɓantar wanda ya so ya bashi annabta. Annabta zaɓi ne ‘yan uwa, ba wahala bace ta ibada tsantsa mutum ya ta taƙashufi tsabagen zuhudinsa yau sai a ce ya zama annabi, kamar yadda yake a wasu addiyanatul ukhra, kamar irin su Budhiyun, addinin Budda. Ai kaga shi Budda ɗin da suke bayani, ai mutum ne failasufun Hakim, taƙashafa, ya yi zuhudu, ya wahala, ƙarshe suka mai da shi wannan abin da suka mai da shi ɗan. To mu annabta bil mu'jizati uyidu takarruman wa ismatul bari li kullin hattama, an ayyade su ne, an karfafe su da mu'ujizozi, an karfafe su da isma, saboda su ɗin zaɓi ne na Allah Maɗaukakin sarki. Duk wanda ka gani annabi manzo, to zaɓinsa Allah ya Allah yana son sa ne, yaktassu bi rahmatihi man yasha, ay yaktassu bi nubuwwatihi man yasha. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake labarta mana akan cewa wadhkur ibadana Ibrahima wa Isma'il, wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar inna akhlasnahum bi khalisatin dhikra dar wa innahum indana lamina al mustafain al akhyar. Zabi ne Allah madaukakin sarki ya zaɓe su. Yaktasu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadli azim. Lalle Allah madaukakin sarki ma'abocin falala ne mai girma subhanahu wa ta'ala. Wannan aya to shikenan dai mu je wa min ahlil kitab.
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Bala.
بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa min ahlil kitab, kuma daga cikin Yahudu da Nasara, man in ta'manhu bi qintarin, akwai wanda idan ka bashi amanar dukiya mai yawa, shine qintar. Akwai wanda in ka bashi amanar dukiya mai yawa, yu'addi bi iskanil ha ko yu'addihi bi kasril ha. Akwai ta ukun wato ikhtilas wa sakin yu'addi ma'nuwallih wa nuslihi wa nu'tihi minha fa'tabir safiyan hala. Za mu bayani insha Allah. Ma'ana akwai wanda yu'addihi ilaika ko yu'addih ilaika, zai mayar maka da wannan amanar tarin dukiya da ka bashi. Wa minhum, har wa yau daga cikinsu, man in ta'amanhu bi dinarin, akwai wanda in ka bashi amanar ko da dinare ɗaya ne tal, la yu'addi ko la yu'addihi ilaika, ba zai mayar maka ba illa ma dumta alaihi qa'ima, sai fa har idan ka yi tsayuwar daka. Ka san tsayuwar daka ko? Sai idan ka yi tsayuwar daka akan ya baka haƙƙinka, ma'ana sai ka sha wahala, ka aina ci, ka bibiya, ka bibiya, sannan zai baka. Zalika, abin da ya sa suke hakan kuwa, bi annahum qalu, saboda su sun ce laisa alaina fil ummiyina sabilun, saboda babu komai idan mun ci dukiyar babayi. Ka san waye babawa? Wanda ba Yahude ba. Asalin al'ummi wanda ba Balarabe ba. To su al'ummi a nan wanda ba Yahude ba. Suka ce laisa alaina fil ummiyina sabil, babu komai dan mun ci dukiyar waɗanda ba Yahudawa ba. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba, kuma suna jingina wa Allah madaukakin sarki ƙarya, wa hum ya'lamun, alhali suna sani. Bala ai laisa kama qalu bal alaihim sabil, ba kamar yadda suka faɗa ba. A'a, akwai laifi in sun ci wancan dukiya ɗin. Shine ma'anar bala, tana kora jumlar da ta gabata ta tabbatar da wacce za ta zo. Bala, ba kamar yadda suka faɗa ba. Man Aufa bi ahdihi, dukkanin wanda ya cika alkawari da aka ɗauka tare da shi, wattaqa, kuma ya kiyaye wannan alkawarin amanar da aka bashi, fa inna Allah yuhibbul muttaqin, to lalle Allah madaukakin sarki masu yana son masu takawa, masu kiyaye dokoki da aka shimfiɗa musu. Wannan aya ta 75, wa min ahlil kitabi, daga cikin ahlul kitab. Bari mu fara jin ƙira'o'in nan da muka ji a ɗazu. Lafazin yu'addi da ire-irenta a cikin Alƙur'ani akwai su kamar haka: akwai yu'addi, akwai nuwalle, akwai nuslihi, akwai nuktihi. Kun ji su guda huɗu. A duk inda suka zo suna da ƙira'o'i guda uku. Ƙira'a ta farko ana yi musu iskan, ɗaurinsu. Ƙira'a ta biyu ana yi musu kasra, ma'ana ishba'ul kasra, Kasra tsantsa. Ƙira'a ta uku ane musu ainihin wato ikhtilas. Wanda suke musu ikhtilas ɗin shine Abu Ja'far da Qalun da Yaqub, haka suke karanta su da ikhtilas, ma'ana al-ityan bi thuluthi kasri, bi thuluthi harakatil kasr, sai su zo da ɗayan bisa ukun haraka ta kasra ɗin nan. Su wane ne? Qalun da Yaqub da ainihin wato Abu Ja'far cikin Durra, haka suke karantawa. Amma fa'tabir, fa'un tarmuzu liman? Li Hamza. Safiyan Shu'ba, hala Abu Amr al-Basri, duk inda suka zo suna ɗaure su. Amma sauran kuma sai su musu ainihin wato kasra, ishba'ul kasra yadda muka ji. Su wane ne sauran? Akwai Warshu, akwai Ibnu Kathir, akwai Ibnu Amir, akwai Hafsu, akwai Kisa'i, akwai Khalaful Ashir. Ina fata mun fahimta. Shine wasakin yu'addi ma'nu walli wa nuslihi wa nu'tihi minha fa'tabir safiyan hala. Sauran bayani sai aje cikin Shatibiya da Durra. Allahumma amin. Wa min ahlil kitab, daga cikin Yahudu da Nasara akwai wanda idan ka bashi da dukiya mai tarin yawa, shine qintar, dukiya masu tarin yawa. Malamai suka ce wannan aya nazalat fil yahud, ta sauka akan Yahudawa. Akhbar Allah ta'ala anna fihim amana wa khiyana. Allah ya labarta cewa a cikinsu akwai fa masu amana, minhum ummatun muqtasida, a cikinsu akwai al'umma waɗanda suke masu adalci. Laisu sawa'a, su ɗin ba ɗaya suke ba, ba duka abin nan azzalumai ba ne, ba duka suke maɓarnata ba, ba duka suke da wannan ɗabi'a ta zalunci ba. Alƙur'ani yana da adalci. Daga cikinsu akwai wanda in ka bashi dukiya mai tarin yawa, wallahi yu'addi ilaika, zai baka ita yadda ka bashi. Ko a yau da muke magana akan Falasɗin, muke yawan maimaitawa, ai ba duka ba Yahude ba ne suke da wannan jafa'in, suke da wannan zaluncin a yankin nan na Sharqil Awsat, musamman ƙasar Filistin ko kuma Gaza. A'a, masu yin wannan wata harakatun ce siyasiyatun Yahudiya, wata haraka ne, shi yasa ake kiransu da Larabci as-sahayina, Zionist entity. In ka ji waɗannan su ne sahayina, su kuma Zionist entity su ne suke wannan movement ne daga cikin Yahudawa na ƙoƙarin ƙwato wannan yanki na Filistin, a raba 'yan guri da gurinsu, a yi zalunci, a yi abin da ya fi haka. Amma Yahudawa suna nan wanda sun san gaskiya, ba su yadda a shiga cikin wannan zaluncin ba. Ina fata mun fahimta. To haka adalci yake, kada kai musu kuɗin goro. A'a, a cikinsu akwai masu amana, amma fa akwai khawana, akwai waɗanda suke masu cin masu ha'inci ƙwarai da gaske, ta yanda idan ka ba su ko da dinare ɗaya, kai ka san inda ka bayar. Kamar yadda dai a cikin musulman ai akwai wanda, to bari dai mu shiru, akwai wanda duk yadda kake ganinsa da mutunci da kaza, sai dai in baka bashi kuɗi ba, amma kana harka kuɗi tana giftawa, to wannan fa sai a hankali. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake bayani harkar kuɗi ko bashi ko abun nan, faktubu, a rubuta kuma ai shaida. Kada ka ce akramaka Allahu, eh ana sa musu nagarta. Kada ka ce malam ladan, eh ana sa mana nagarta malam ladan ko, amma dai harkar kuɗi sai wanda Allah ya kiyaye. Abubuwa guda uku sai mutum ya taka tsantsan ƙwarai a kansu. Na farko kuɗi, na biyu mata, na uku mulki. Ba kowa ake jarabtar mutum da wannan ya haɗiye ba. Shi yasa aka gabatowa da Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan, kuma dukkanin wani muslih mai ƙoƙarin ɗan gwagwarmaya kawo gyara, to da waɗannan abubuwan ake gwada shi a gani. Shin kana son kuɗi? In ka haya kuɗi watakila ba ka iya haya mata ba. In ka haya wannan ba ka iya haye kwaɗayin mulki ba. In ka ga mutum ya haye waɗannan, to ƙarshensa shine kuɓar da shi. Ina fatan fahimta. Wannan a marar tarih haka tun a baya yake, kuma haka wannan abu har a yau haka yake. In dai ka haya abu ukun nan, to ƙarshen ka sai dai a ce ko dai a ɗaure ka, li yukhrijuka, aw li yaqtuluka aw yukhrijuk. Ina me farkon aya inda Allah
Liyusbituk.
A farkon ayan nake so. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Sun gama komai, sun gwada shi ɗan, muna so mu tara maka dukiyar da ba wanda zai zamo mai kuɗi sama da kai. Annabi ya ce ba wannan ba ne ya dame ni, za mu haɗa maka mata kyawawa a cikin zaɓaɓɓu.
Fitattu, in dogaye ne, in gajero, idan sirara ne, idan dima-dima, idan na'am ba, duk wacce kake so za a baka. Nabi ya ce ba su ba ne a gabana. Mulki za mu baka, mulkin da babu wanda ya taɓa ɗanɗana irin wannan mulkin. Ya ce kun ga da za ku ɗauko wannan ranar da kuke gani ku ɗora ta a tafin hannuna, wallahi ba zan bar wannan addinin ba. To shine maganar mu kore shi ko mu ɗaure shi ko mu kashe shi, an dai gama gwada shi. To wannan shine sirrin, ko in ce hanyoyin da waɗanda ba su son gaskiya suke bi tun a ainihin wato lokacin tarihi. To Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, kuma yaƙi ne da zuciya ƙwarai da gaske. To haka Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a nan, a cikin su ɗin akwai masu amana, idan ka ba su dukiya mai tarin yawa za su dawo maka da shi. Akwai kuma wanda ko da dinare ɗaya in ka ba su a cikin su ɗin ba za su dawo maka da shi ba. Me yasa ba su dawo maka? Su a tunaninsu suna ganin zalika bi annam qalu laysa alaina fil ummiyina sabil, suna ganin ai babu komai dan mun ci dukiyar wanda ba Yahude ba ne. Kuma wannan ita ce kudirin waɗannan masu Zionist entity ɗin. Ya ba mu ba ne muka kawo technology, ba mu ba ne muka kawo kaza da kaza, laysa alaina fil ummiyina sabil, ba mu da wani ainihin wato babu da laifi, ba mun ci mun ci banza, haka suke tunani. Hum sha'bullahi al-mukhtar, suna cewa su na Allah ne zababbu. Nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, su ne ainihin wato masoya Allah, su ne ‘'ya'yan Allah masoyansa, haka suke ji. Shi yasa suna ganin sun tara dukiya. Na'am, sun tara dukiya. Wani zai ce idan aka ce Yahudawa talakawa ne sai kai mamaki. Alƙur'ani ya ce duribat alaihimu dhillatu wal maskana, an doka musu ƙasƙanci da talauci, duk inda suka je ƙasƙanci da talauci yana bibiyarsu. Wani zai ce amma muna ganin su a yau ai kuma da kuɗi masu yawa. An gane da kyau? Ko wani abu ba zai tunanin haka ba. To ƙur'ani ya ƙarya kenan, su kuma sun yi gaskiya. Ka san menene dukiya? Ka san menene kuɗi? Kuɗi shine in kana da shi ka fi ƙarfin talaucin da baka fitowa nema. Amma duk lokacin da za ka ji ɗar kada ya ƙare, kai talaka ne wallahi. Ina fata mun fahimta. In dai za ka ji tsoron kada ya ƙare ka fita, wallahi talaka ne. Duk mai kuɗin duniya ka ƙalubalance shi da wannan, in dai yana tsoron ƙarewa, antumul fuqara'u ila Allah, ku fakirai ne a gurin Allah. Fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru la. Allah ne yake cewa ku roƙe ni zan baku. Shi kuma ɗan adam yayin da ka roƙe shi sai fushi. Allah ne yake cewa ku roƙe ni zan baku. A duk lokacin da aka roƙe shi daɗi yake ji domin ya ba mu, amma kai kuma kana jin ba daɗi ba za ka bayar ba. To shi Allah shi yasa ya ce Allah shine alghaniyu wa antumul fuqara. Allah shine mawadaci, ku kuma mabukata ne. Kaga mutum Allah ya bashi tilin arziki, amma wallahi idan da zai ga wata 'yar 1000 ko 'yar kaza ta gifta sai an yi kayya kayya da shi. Hani dai ban kama suna ba, ina fata mun fahimta. To abin da ake so wadatar zuci, laisal ghina. Abin da ake ba wai wadata shine abu ka tara dukiya ka yi kaza ka yi kaza ba. Wadata shine ka wadatu da kana'a, abin da Allah ya hore maka ka wadatu, ka yi kana'a zuci. Duk kuɗinka a yau baka kai ɗan ƙaruna ba. Ma inna mafatihahu latalu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbu. Amma da aka ce ka bayar, ka ji tsoron Allah, qala inna ma utitu, qala inna ma utitu ala ilmin indi. A'a, wahala ta ce fa, gumina ne, lokacin da na samu na yi faskare, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. To Allah Maɗaukakin sarki ba haka yake ba. Idan ya tashi yana bayarwa ne bi gairi hisabin. Idan kana so ka gane kai mai kuɗi ne ko mara kuɗi, zo ka ce wani talakan talak kwashi bi gairi hisabin, ga account number nan, kwashi yadda ka ga dama. To in ka iya wannan, wani ya kwasa, samu wani shi ma kwashi, kai wa mutane 10 kwashi bi gairi hisab. In kai wa mutanen garinku gaba ɗaya kwashi bi gairi hisab, kai wa 'yan ƙasanka haka, to kai ne mai kuɗi watakila. Akwai wanda zai iya wannan? Wane mutum? To don haka ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah, ku ɗan fakirai ne masu buƙata ne gurin Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata mun fahimta. To don haka Yahudawa duk kuɗin da kuke gani suna da shi, Yana karewa ne a siyan makamai, saboda suna tsoron mutanen da ba su da yawa. Kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah. Su ne Hamas, sun tsole musu ido, ga su da dukiya, su ba su da dukiya, ga su da manya-manyan weapons, amma su ba su da shi, suna da nuclear, amma su ba su da shi. Sai sun je sun nemo taimakon America, sun nemo taimakon ƙasashen yamma, amma su Hamas 'yan Gaza ɗin nan, Larabawan da kansu yaƙansu suke. Ɗan tsibiri ne fa, amma sun zama musu ƙadangaren bakin tulu tsawon ƙarni guda ana ba ta kashi. Yau yaƙin nan recently da aka tsauna an yi wannan hudun, aka yi wannan sulhun, sai da aka shafa kusan shekaru nawa, tun 7th October 2000 nawa ne lokacin da muke talakcocin nan, amma ba su miƙa wuya ba, suka yi sumudi, suka tabbatu. Amma yau sai gashi sojojin Isra'ila suna ja da baya, sun tsorata, saboda duk zuciyarta ta kafu da imani da Ƙur'ani, ta yadda Allah nasiruha wa mu'inuha fallahu kafiha. To lalle Allah ɗin zai isar mata, kuma Allah ɗin ya isar musu. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al ashhad kataballahu la aglibanna ana wa rusuli. Allah maɗaukakin sarki ya ƙarfafa musulunci da musulmai. To Allah maɗaukakin sarki ya ƙaryata su, yace zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabilun wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Bala, abinda suka faɗa ba haka yake ba. Abinda yake na tabbas, man Aufa bi ahdihi, dukkanin wanda ya cika alƙawarinsa, ma'ana da aka bashi ya cika ya kiyaye, wattaqa, kuma ya kiyaye ainihin wato wannan amanar da aka bashi, fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Wani zai tambaya anan, wani alkawari ne aka buƙatu a nan su kiyaye shi? Eh, akwai wancan alkawarin da aka ɗauka a cikin Suratul Ma'ida, da Allah Maɗaukakin sarki ya nemi su kiyaye wani alkawarin da shi kuma zai rattaba musu, zai ba su wasu abubuwa kamar haka. Wa id akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiban wa qala Allahu inni ma'akum. Amma sharaɗin, la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Amma faman kafara ba'da dhalika minkum faqad dalla sawa'a as-sabil. Sun cika. Fabima naqadihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiyya ko qasiya yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa yaqul izwadi wa nasu haddan mimma dhukiru bihi wa la tazalu tattali'u ala kha'inatin illa qalilan minhum fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wa min alladhina qalu, izwa can ƙarshe. Ma'ana kaga anan Allah madaukakin sarki yace la in aqamtumus salata, in har kun tsaye da sallah, wa amantum bi rusuli, kuma kun yi imani da manzannina, wa aqradtumullaha qardan hasana, kuma kuka bawa Allah rance mai kyau, kuka bashi, kuka ciyar da dukiyoyinku, wa aqradtumullaha qardan hasana. Abubuwa nawa kenan? Aha, wa ataytumuz zakata, kuka bada zakka, wa aqradtumullaha qardan hasanan, kuka ba Allah rance mai kyau. Alƙawarin guda nawa kenan? Guda biyar ne. La in aqamtumus salata, kuka tsaye da sallah, wa ataytumuz zakata, kuka bada zakka, wa amantum bi rusuli, yawwa, kuka yi imani da manzannina, wa azzartumuhum, kuka karfafe su, wa aqradtumullaha qardan hasana, kuka bawa Allah madaukakin sarki rance mai kyau. In kuka yi wannan, la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, lalle zan kankare muku zunubanku, wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma lalle zan shigar da ku aljannatai wanda koramu suke gudana a cikinta. Amma sun cika? Ba su cika a cikin Ma'ida ba, domin ayar da ta biyo, fabima naqadihim mithaqahum, saboda warware alkawarin da suke yi, la'annahum ay ab'adnahum an rahmatina, muka kore su, muka nesanta su da rahamanmu, inji Allah, waja'alna qulubahum qasiya, kuma muka sanya zukatansu suka zamo ƙeƙasassu, ba su ganin gaskiya su bita, zuciyar ta daskare, ta zamo gwanda dutse ma, saboda wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-anhar wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Amma zukatansu su ba haka suke ba, ja'alna qulubahum qasiya. To Allah madaukakin sarki ya nuna har a yau in sun cika wannan alkawarin, to fa zai ba su waɗancan abubuwan. Amma wa in udtum Udina waja'alna jahannama lil kafirina hasira. Ana ta nuna mini lokaci yayi, amma fassar karanta wannan ayar ko fassara ne mu jita sai mu tsaya akan ta insha Allah.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Innal ladhina yashtaruna bi ahdillah, haƙiƙa lalle waɗanda suke musanya alƙawarin Allah, wa aimanihim, suke musanya rantsarantsansu, thamanan qalilan, da wani farashi ƙanƙani, ula'ika, to waɗannan masu yin hakan, masu musanya alkawarin da suka ɗauka tsakaninsu da Allah, masu musanya rantsarantsansu su ba da su a ba su wani farashi ƙanƙani, ula'ika la khalaqa lahum fil akhirah, waɗannan la khalaqa lahum ay la nasiba lahum, ba su da wani kaso, ba su da wani rabo a gidan lahira. Wala yukallimuhumullah, kuma Allah ba zai musu magana ba. Wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai kalle su ba kallo na rahama. Amma in kaga Allah ya kalle su, kallo ne na azaba. Wala yanzuru ilaihim yawmal qiyama, Allah ba zai kalle su kallo na rahama a ranar alkiyama ba. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗin gaske ƙwarai da gaske. Wannan aya tana da gaba-gaba, tana da sarƙaƙiya, ko in ce tana da bayanai a ƙarƙashinta. Ta shafi Yahudawa kuma ta shafi al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. An nuna min saura minti 4, bari na faɗa abin da ya sawwaka. In lokaci ya kaya ma haɗu a farkon Ramadanu akan wannan aya insha Allah. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalilan. Da fari kenan da sun musanya wannan alkawari da rantsarantsansu da wani farashi babba za su kuɓuta, tunda a nan an zarge su ne da thamanan qalilan, wato farashi kankani. Idan da sun ba da farashi, an ba su farashi mai yawa, sun haye kenan? A'a, inda ka ji ana maka magana akan cewa suna musanya ayoyin Allah da farashi kankani, ba ana maka magana da an ba su farashi mai yawa yayi daidai ba. Abin da ake nufi shine duk abin da aka ba su, ko da ya cika duniyan nan a matsayin gold ko zinare ko diamond ko dukiya, su ba da alkawarin Allah na gaskiya ko su ba da alƙur'ani daidai da aya ɗaya, su siyasantar da ita ko su siyar da ita bisa son zuciya, duk abin da aka ba su, ko da cikin duniya pounds ne ko kuma dollars USD, to wannan abu ne samanan kalilan a gurin Allah. Ina fata mun fahimta. Abu ne, kuɗi ne ko farashi ne ƙanƙani, don ma kada ka ce to inda an ba su kuɗi mai yawa ai babu laifi kenan. Kuɗi ƙanƙani aka haramta, da ƙanƙanin da mai yawan duk ƙanƙani ne idan ka haɗa shi da abin da suke da shi a gurin Allah subhanahu wata'ala. Ina fata mun fahimta. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ulaika la khalaqa lahum fil akhirah. Wannan aya ta sauka akan ru'usul yahud, wasu manya-manyan Yahudawa waɗanda suka ɓoye abin da Allah Maɗaukakin sarki ya alkawari da su a cikin Attaura dangane da sha'anin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suka canza shi, suka jirkita, suka sanya ƙarerayi, kuma suka dinga yin ƙarya akan wato abin da suka samu shine daidai. Wai kun san me yasa haka? Saboda su kare ƙashin miyansu, saboda su kare abin shansu da abincinsu da rashawa, su dinga karɓar rashawa. Ka san duk al'umma malam, babu wanda ya kai Yahudawa cin rashawa. In dai corruption kake nema da ya cika sunansa corruption, da ya cika shika-shikansa da ƙafafunsa da gindin zama, ka je gurin Yahudawa, a nan za ka same su. Samma'una lil kadhibi akaluna lis suhuti, ma'ana maciya ainihin wato haram ne, maciya karɓar rashawa ne. Duk wata rashawa a yi mata kwaskwarema, a yi mata design ka ganta kamar kyau ne, to sai daga gurin mutanen. An gane da kyau? Akaluna lisuhuti bi dammil ha, ko akaluna lisuhti bi iskanil ha. Ina fata mun fahimta. To su ne Yahudawa, Allah kiyashe mu.
Ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗa, wannan aya ce tana magana akan Yahudawa, amma ba su kaɗai ba, ta shafi Yahudawa kuma ta shafi dukkanin wanda yake jin saƙon Alƙur'ani, wannan hukuncin shi ma zai shafe shi. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man halafa ala yamini sabrin, dukkanin wanda ya rantsuwa akan ainihin wato ya rantsuwa akan rantsuwa ta haƙuri, ana ce mata sabrin ne don ya rantsuwa ya karɓi wani haƙƙin da ba nashi ba ne. Wannan aya bulaliya ce babba ga masu handama fili, mutum ya je ya rantsuwa a kan ƙarya a bashi wani kaso, mutum ya je ya sojan baka ya shiga kafafen sadarwa ya ce kaza ya ce kaza, dama na san ba zan kai ƙarshe ba. To babu laifi insha Allah za mu ɗauraya, ba ma ɗauraya ba, za mu sabon abin nan, za mu tishi, za mu koyaɓe yomi ma aka yi insha Allah za mu maimaici, mu maimaita karatunta kuma mu tashi a daidai kan wannan ayar da maganganun malamai da suka yi insha Allah a farkon Ramadan. Wannan shine karatunmu na ƙarshe a wannan shekara da izinin Allah da muke bayan Ramadan. Ina ga mun samu majalisi kusan 15 ko 16 tsawon bayan wancan Ramadan ɗin. Yau kuma ga wani Ramadanu yana ƙwanƙwasa mana ƙofa. Za mu tsaya a wannan aya ta 77. Idan mun zo Allah ya nuna mana da rai da lafiya, za mu tashi a farkon wannan aya da izinin Allah. Ubangiji Allah muke roƙo ya isar da mu Ramadan, ya mana albarka cikin Rajaba da Sha'ban, ya isar da mu watan Ramadan, ya sa abin da muke karantawa karɓaɓɓe ne kuma muna yi dan shi. Allah ya sanya mana shi a mizanul hasanat. Waɗanda suke taimakawa wajen gudanar wannan karatu tun daga kan hukumar wannan masallaci da kuma shi wannan markas da wannan gari mai albarka, da mu ma da muke ta Allahu Akbar, 'yan uwa gaba ɗaya da 'yan social media da kowa da yake ba da taimako wajen gudanar da wannan karatu, Ubangiji Allah ya haɗa mu cikin firdausil a'la ma'an nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin. Ubangiji Allah muke roƙo ya mana albarka cikin abin da muke karantawa, ya kiyaye harshen mu cikin faɗin ƙarya ko kuskure ko kuma son zuciya wanda ba shine Allah da manzonsa suke nufi ba. Allah ka karkatar da harshen mu idan za mu ƙarya ko kuskure ko kuma son zuciya. Allah ka daidaitar da harshen mu ya ƙi faɗin komai sai gaskiya domin fahimtar littafin ka ya Allah. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. Maraba da Ramadan, za a ji sanarwa.